Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa masu albarka, musamman ‘yan uwa na mata. Wace ce ‘ya mace? Menene siffofin ‘ya mace? Menene ɗabi'un ‘ya'ya wato mata?
أبي وأمي يا رسول الله.
Kai, ku dakata ku saurara, abin nema ya samu. An yi wa budurwar ƙauye toshi daga tari ta ce dama baba na nema. Ai idan ba ku sani ba to ku sani, tattakun tafiya ta miƙa daga ka saukar jirgi ƙoƙarin ƙarin kullawa ne. Ingantaccen zance kuma ya tabbata. Yayi niyya ya shirya zai buɗe katafarar reshen sa a ƙasar Saudiya a garin Makka. Turka shi wa kenan? Shahararren fitaccen sanannen mai bada magungunan gargajiyan nan ne Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV. Tilawa TV, Tilawa TV din da kuke mata kallon kai kawo baje na mujiya kuru-kuru, babu sammatsin sunkurin sauti, babu ranka da mabasaja. I shi din da Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV zai buɗe katafarar reshen nasa a garin Makka, ƙasa mai tsarki. To ina kuke ma'abota kallon Tilawa TV waɗanda suke a Saudiya, Makka, Madina, Jidda, Dahir, Tabuka, Riyadh da sauran garuruwa? Babu shakka wannan babbar dama ce a wannan katafaren reshen da za a buɗe. Shikenan kun huta, ai wata ya warwar gaje wahala karsashin kakkaɓe kasala. Babu shakka Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV wannan reshen da zai buɗe a garin Makka a ƙasar Saudiya gata ne zai muku ku da babban ribata. Domin kuwa a reshen zai samar da magunguna a ƙasar ta Saudiya kamar ɓangaren abin da ya shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da ƙarin ni'ima na mata da dai sauransu a cikin sauƙi. Sai ku tuntuɓe shi kamar yadda kuka saba akan lambobin waya 08033983219 da kuma 08083262748. Kana kuma ku ci gaba da kallon Tilawa TV a YouTube channel. Madalla da reshen da Sha'ibu Akarami mai bada magungunan gargajiya zai samu a garin Makka.
أبي وأمي يا رسول الله.
Kalmar mace, mace, a harshen ka za ka ji shi, a harshen ki za ki ji shi mace. Namiji, namiji a harshen ka za ka ji shi, a nauyin shi za ka auna. Mace wata halitta ce da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a ban ƙasa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mata darajoji, ya yi mata martabobi. Mace tana ɗaya daga cikin al'umma wadda ake tunƙaho da ita a duniya, domin ita ce maɓuɓɓuga, ita ce masoma kowane ɗan adam. Wato za mu iya kira mu ce duk matsayinka a duniya, duk mulkinka a duniya, duk kuɗinka a duniya, kowaye kai ka fito ne ta tsatson mace. Domin da ba macen ba za a same ka ba. Wannan shine daraja na farko da Allah subhanahu wata'ala ya ba mace. Daraja ta biyu shine a duk lokacin da mutum ya kai wani munzili, duk kuɗin shi, duk sarautarsa, duk ilimin shi, idan ba shi da mace darajar shi bata cika ba ko a addini. Wannan daraja ce ta biyu mai girma wanda ba wanda zai same ta a cikin halitta sai mace. Haka Allah ya tsara ta. Daraja ta uku yana daga cikin darajojin mata da Allah subhanahu wata'ala ya yi a ban ƙasa. Su ne waɗanda suke ɗaukar wato nauyi mafi girma ta wajen tarbiyyar abin da suka samu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya kai ɗan adam, yayin da ka tashi za ka auri mace, to ka zaɓo ma matarka, wato ka zaɓo ma 'ya'yanka uwa ta gari. Domin daga wannan uwar ake fitar da komai. Ita ce gona wadda idan nan za ka yi shuka kuma nan za ka samu 'ya'yan abin da ka shuka. Idan ka shuka abu mai kyau a gonar, ka gyara, ka tace, ka nome, ka zuba taki, za ka samu 'ya'ya masu kyau na gona. Idan baka tace ba, baka gyara ba, ba za ka samu 'ya'ya masu kyau ba. To ita an siffanta ta da gona domin ita ce take samar da abin amfani a cikin ƙasa. Menene abin amfani? Mu 'ya'ya da muke rayuwa. Wannan na ɗaya daga cikin darajar mace.
Mu shiga cikin naƙal, wato abin da yake kawo, wato abin da ake rawaitowa. Mace ita ce aka siffanta da gona a karo na biyu, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa nisa'ukum harsun lakum fatu harsukum anne shi'tum, wato matayenku gonakinku ne, za ku zakewa gonakinku duk ta inda kuke so. Idan ka je gonarka ba lallai ba ne wai ka shiga ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa. Gonarka ce, duk ta inda ka ga dama za ka shiga gonarka, ta inda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta. Wannan na ɗaya daga cikin darajojin mace. Mace martabatar darajarta yana ƙara tabbata ga harsan manzo Allah salama da Alƙur'ani, na yadda Allah idan ya kira ya ce ku yi min ɗa'a, sai ya ce ku yi ma iyayenku ɗa'a, iyayenku ɗa'a. Allah sai ya gwama, wato kaga dai iyaye suna ciki, kuma sannan uwa mace tana ɗaya daga cikin ta gaba gaba. Idan muka koma maganar manzo Allah salama, yana magana akan mace lokacin da zaka kyautata ma iyayenka, sai ce ka kyautata ma mahaifiyarka, ka kyautata ma mahaifiyarka, ka kyautata ma mahaifiyarka sau nawa? Sannan kuma aka ce sai ka kyautata ma abuka. Wannan wata daraja ce wadda babu mai ita sai ya mace. Ya mace ke mai mutunci ce, ya mace ke mai daraja ce, mai kima ce, ke gwal ce, abin lullubewa wadda ake lulluɓe ta ba a buɗe ta rana ya buge ta ko ruwa. Ke gwal ce wadda ba a ganin gwal sai guri mai tsafta, sai gurin da ya zama bunƙasasshen guri wanda na isa, a nan ake ganin ku. ‘Ya'ya mata, ku ƙwai ne wanda albarkar da ke cikin ƙwai fari, bacin fari akwai wata gwaiduwa a can ciki. To ku ƙwai ne wanda bacin an sa wannan farin ƙwan, an sa gwaiduwa a tsakiya, sai aka ɗauko wani kwafso muna kiran shi ɓawo, sai aka lulluɓe ku. Ba wanda ya isa ya fasa wannan wato kwafson sai wanda ya sai ƙwan. Mata, kuna da daraja, kuna da ƙima, kuna da martaba. Muna siffanta ku ne da yadda Allah ya siffanta ku, muna daraja ku ne da yanayin da Allah ya daraja ku, muna daraja ku ne da yadda kuka daraja kanku. Ya uwa, me kike nema a duniya? Me zai tsole miki ido? Ki fito bacin lullubi da kariya da Allah subhanahu wata'ala ya yi miki, ki zo kina tallata kanki a duniya. Idan kika tallata kankin, wa kika burge? Me abin burgewa wajen tallata tsiraici a gare ki? Kina tunanin ki a ƙaramar ƙwaƙwalwarki sai kin fito da surarki, sai kin fito da nononki, sai kin fito da ɗuwawunki ne za a so ki? Wannan gajeren tunani ne, 'ya'ya mata. Wannan 'yar uwana mace, kin dankwafar da kanki a guri ɗaya, kin lalata kanki a guri ɗaya. Wallahi lazim, babu yadda za ta samu daraja da martaba sai yadda ta kare kanta. Ya ballagaza ba za ta samu wani natija ko nasara a rayuwarta ba. Sannan za a yi ta binta da mugayen kalamai. Wannan karuwa ce, wannan 'yar iska ce, wannan 'yar maɗigo ce. Duk wani kalamai na tozarci zai tabbata a kanki, ko da kina yi ko da ba kya yi. Amma me ya ja miki? Saboda kin zama da kanki sakarya. Baki tsaya a matsayinki yanda Allah ya suturta ki ba, ya azurta ki, ya yi miki kima, ya yi miki daraja ba. Sai kika fita daga wannan ɓangaren da Allah ya miki ta goma shi, sai kika goma rundunar sheɗan. Ya 'yan uwana mata, ku zama masu tarbiyya. Addini ya karamta ku, addini ya daraja ku, addini ya yi muku sutura, addini ya yi muku lullubi. Kar ku yaya, wato ku yage daraja da martabar da addini ya muku, ku je ku shiga rundunar sheɗan. Za ku zo ku yi da na sani a lokacin da da na sanin ba zai muku amfani ba. Masu zuga ki kina wannan, mun sha faɗa, malamai sun sha faɗa, babu wanda zai aure ki. Duk wanda zai zuga ki idan kin yi rawa, kin yi gwatso ko kin fitar da sirriki, ba zai aure ki ba. Zuwa zai samu kamammiya 'yar islamiyya ya aura ya bakki. Wannan muna gaya muku ne saboda mun shigo inda kuke. To ko tun da mun shigo inda kuke, haƙƙi ne a kanmu mu gaya muku gaskiya domin mu fita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Faɗi yana da kyau, amma aiki ba lallai kai ba. Amma fatanmu kullum shine abubuwan da muke faɗa muku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon tsinta daga cikin kalaman da al'umma da malamai suke gaya muku da irinmu 'yan jarida.
Ku riƙa tsintsinta, kina zuwa kina aunawa da hankalin da Allah ya miki, ya bambanta ki da tinkiya da akuya. A'a, su an can dabbobi ne, ke sai aka yi miki mutunci, wadda kuma a mutum ɗin musulma, wadda a musulman ma za ki ji sunanta Aisha, za ka ji sunanta Zainab, za ka ji sunanta Maryam, za ka ji sunanta Amina, za ka ji sunanta Khadija. Sai aka yi ki cikin tsarin mabiya mafificin halitta a duniya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ki ba kar ki baɗa ma Annabi manzala salama ƙura a ido a matsayinki na mabiyarsa, a ce ke ce yau za a gani mabiyar Annabi Muhammadu, kin fito cikin duniya a cikin kwalbar talabijin ko kwalbar social media kina rawa, kina fito da surar jikinki. Da wani ido zaki kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yayan uwana mata, ku yi haƙuri, ku natsu, ku sa ma kanku natsuwa, ku bi Allah. Abin Allah ake samun duk abin da ake so a duniya. Na rantse muku da Allah, na rantse muku da zatin Ubangiji, na rantse muku da Ubangijin Ka'aba, ba inda ake samun daraja da martaba, ba inda ake samun ɗaukaka da dukiya, wallahi sai bin Allah. Wannan gwaji ne, an gwada wannan maganar tawa, kuma duk wanda ya gwada wannan, wallahi azim wa rabbil Ka'aba, sai ya tabbatar da abin da nake faɗa muku. Ba a samun arziki, ba a samun ɗaukaka, ba a samun matsayi da saɓon Allah. Ko an samu, wato ana muku talala ne, talala. Ku koma shekaru baya ku gani, duk wanda suka yi irin wannan fitsarin, wanda suka yi irin wannan baɗalancin, da wanda suka yi abin da suka yi, me yawa ya gari yanzu kuke gani a gaban idonku? To kuma haka za ku zama. To kafin wancan lokacin ne ake gaya muku ku gyara. A nan ne Allah zai haɗa ki da mutum nagari. A nan ne Allah zai haɗa ki da mutum mai tsoron Allah. A nan ne Allah zai haɗa ki da mutum wanda ya san darajarki da darajar iyayenki. Kullum muna faɗin wannan. Me abin burgewa a wannan rayuwar har za ki ɓarar da imaninki a kan wannan duniya? Muna gaya muku ne domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Mu da muke magana, mu ma masu laifi ne, ba mu tsarkake kanmu ba. Kuma da muke ganin kuna yin ba daidai ba, Allah ya shiryar da ku. Allah subhanahu wata'ala ya nuna muku hanyarsa ta gari. Ku toshe waccan hanyar sheɗan, ku dawo hanyar Allah, domin Allah yana son ku. Kuma mu ma mun yi imani, kuma kuna son Allah, kuna son manzon Allah. Domin abin da yake nuna maka, duk lokacin da aka yi samu wata maƙal wadda zai zamanto an samu ɓatanci ga Annabi ko ɓatanci ga addini, ku ɗin nan dai da muke magana, ku ne kuma za ku fito ku yi ta gororuwa, kuna ba ku yadda ba, kuna faɗa. To wannan shi ya nuna wallahi tallahi muna muku kyakkyawan zato, kuna son Allah, kuna son manzon Allah. Laifi ne, saɓo ne, to a bari. Idan ka bar saɓon sai ka ƙara jin daɗin son Allah da manzon Allah, shi ma Allah sai ya so ka. Allah in ya so ka fa, to duk wannan saɓon za ka ba su. Shi yanayin son Allah, in dai ka so shi da gaske, to shi ma zai so ka. Shi yasa ya ce in ya so ka zai kiyaye hannunka, zai zamanto kai hannunka, zai zamanto idonka, ƙafarka. Ma'ana shi ne ba za ka ɗauki hannunka kai abin da Allah bai so ba, ba za ka kai idonka inda Allah bai so ba, ba za ka ɗauki ƙafarka kai inda Allah bai so ba, saboda Allah ya kiyaye ka. To ba Allah ba za ka samu wannan kiyayewar Allah ba sai ka so Allah. Hakikanin so, san Allah da daɗi, ‘yan uwa, ka so Allah ka ga yadda Allah zai so ka. Allah ya shirya da mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.